Daga jiya zuwa yau comment ɗin da na fi gani tambaya ce kamar haka: shin na buga Nijar me Isa Gazaguru ya ce? Mun ji Aibo Hassan ya maida mishi martani. Wasu kuma sun ji abin da Isa Gazaguru ya ce, ba su ji abin da Aibo Hassan ya ce ba. To, a taƙaice dai ba za ku ji ga bakina ba, amma dai duk wanda yake so shi alƙalanci, dama idan ka ji mutum ɗaya ya yi magana, to kada ka yanke hukunci, ka jira ka ji wancan, ko kuma ka nemi na biyun abin da shi ma ya ce, ko kuma in ka ji na biyun maganan da ya yi, ka nemi na farko ka ji abin da shi ma ya faɗa. Shi ne nake tunanin za ka yi alƙalanci sai ka yi shi daidai gwargwado, ba wani kuskure, ko da kuskure ciki, to wataƙila za ka kwatanta adalci dai daga cikin bayanan naka. To, abin da yake faruwa a yanzu zan saka muku su na Isa Gazaguru su ne na farko, na Aibo Hassan kuma su ne na biyu. To, duk wanda yake so shi saurara, dama dole ka ɗauko abin da Isa Gazaguru ya ce daga farko har ƙarshe. In ka saurara, sannan kuma ka ji shi ma abin da Aibo Hassan ya ce daga farko har ƙarshe. Shi ne za ka yi adalci daga cikin bayanin kuma ka fahimci me ake nufi. Ya fi a ce ka ji na iya Aibo Hassan ka yanke hukunci baka ji na Isa Gazaguru ba, ko kuma a ce ka ji na Isa Gazaguru ka yanke hukunci baka ji na Aibo ba. Wannan ba daidai ba ne. Amma so samu ka ji su gaba ɗaya, kuma yanzu zan saka muku su gaba ɗaya. Za a fara da na Isa Gazaguru kafin a kai ga na Aibo Hassan abin da ya faɗa shi ma. Daga naku na Buga Nijar TV, a kasance da mu, a danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu ko da yaushe in mun ɗora ɓangaren channel channel ɗinmu tsakanin na Buga Nijar TV da kuma Mano Mai Dala'ilu TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Group na cikin Nijar daban-daban da na gida Nijar kuma da na ƙasashen waje. Ina muku sallama cikon musulunci, saboda shi al'amari na duniya duka in ka ga musulmi ba ya sallama ga al'amari, to ba musulmin ƙwarai ba ne. Musulmi wanda ab musulmi na ƙwarai ya tsaya tsakanin shi da Ubangiji Allah, ya tabbatar da cewa shi abu ga wanda ni ganin ma'ijiyata. Amma duk abin da baka ganin ma'ijiyar ka da shi ba, in dai kai musulmin ƙwarai ne, to bai kamata ka waɗe shi ba. Shani kai hilin koko Treichville inda aka yi kokowa ranar sallah da bi ga sallah. Shani kai taron ɗan adam wanda a wurin nan ko a kissa ana samun mutum miliyan 5. Za a samu dai kai dai za a samu mutum ko da 5,000 dai kai za a samu mutum 5,000 cikin wurin nan dai. Hakikan kuma da aiwo yayi kokowa da shi da Zakiru, kuma gaban kowa, gaban bayyana jama'a, kuma kowa na nan. Ai ganin dama Allah ne. Tunda lokacin da muka zo sai da aka sako ruwa ka shereka, kowa ya wace cikin hilin nan. Allah da ikon shi, Allah ɗauke ruwa, shi da adda iko ne. Aka komo kuma aka yi kokowa, kuma kokowa ta rage ƙarshe da kai Aibo da kai Zakiru. Aibo ban yi ma ƙarya ne. Aƙalla ko a kokowa kai ƙanina ne. Kuma ko a kokowa kan ka ji su a ji sunanka ka zan kai Aibo Hassan ne na Maraɗi, ka san sunan Isa ga Zaguru. Eh, ka san sunan Isa ga Zaguru. Kuma ni Aibo Hassan ba mu wannan da kai. Tun da kake kokowa ba mu taɓa wannan da kai ba, ni ba kai ba kai Aibo. Yan Maraɗi duka shika-shikan kokowan nan na Maraɗi waɗanda an mayan yan kokowan Maraɗi kan ka zo Maraɗi. Wallahi ban da abokin gaba Maraɗi. A cikin yan kokowan Maraɗi ban da abokin gaba. Kuma ni a kokowa da nika yi tun da nake Aibo, ni ban taɓa haɗa yan sifirte na faɗa ba. Ni ina kwantar sama yan sifirte na da hankalin su dai ne. Saboda na tabbatar da kokowa yan an ga ce yaya za a yi ai gumi. To ni me zan samu? Ni dan wasa ne. Sai hankalin mutane ya kwanta, duniya hankalinta ya kwanta, ya kinan na in yi wasan da za a kallo na ni in samu wani abu. Kinan ni ban da abokin gaba a duniya. Wasa ita ce sana'ata, kuma cikinta nake ci, cikinta nake sha. Don haka kuma duk wanda zai zo shi gurɓata min wasa ban so. In ka zo za ka ɓata min sha'ani na ban so. Na ɗaya yan sibartan da aka gare ka Abuja, in ka hita da Abuja ka tai wani gari, kai gwani ne, kana da wasu can. Kuma ko ta ina ka zo kai Aibo gwani kake, kana da yan sibarte. Ni na faɗi gaskiyar magana, abin da na ganin ma'ijiyata na kana hilin nan ina hilin nan. Ni na tabbatar da cewa da ni yin nan lalle ina tsaye, na ga inda yan sifartan ka sun ka zo inda kake.
Kuma ni da kanka na muna tsaye, ni ji ka ce musu kai wata kokowar da an kai kai ba Zakiru kayi, kace kuma in gaskiya na wagga da za a yi ya kamata ko Zakiru shi baka kayi. Ni da kaina na kada baki ni ce kuma wallahi wannan da ka faɗi Aibo kuma gaskiya ta. Suka zaburo suka ce kakka ba shi kayi, ayi kaza ayi kaza, ina tsaye na jin kowa. Ka gani? Kuma cani kai in kai kana da tunani Aibo kenan, duk wanda zo wurinka ya ce ka yi kokowa da za ta tadda hitana wannan wurin, in kalli su in shi na baka gabar da yamma ba masoyinka ba ne, in gabar da yamma zai baka ba masoyinka ba ne. Duk wanda ya zo ce maka ku yi kai kokowa Aibo wadda za ta zama tashin hankali, ta kawo rudani, ta kawo wani abu, idan ka lisuwa Aibo ko nawa zai baka ba masoyinka ba ne, makiyinka ne. Wasa ko da za a yanta in kai kayi katta da kanka, yan kallo na ka kaso su kaso ga suna cikin fara'a, wanda ka baka shi baka, wanda kuma bai baka sha maka laya. Muna nan zamana aka so da bokululuka aka ce an buge ka, an ka ce kayi kokowa da Zakiru, kaka da Zakiru an buge ka. To yanzu kai Aibo tsakaninka da Allah da Annabi, tunda ni Isa ga Zaguru ban ɗauki wuri na ba, kai ka ɗauki wurinka na kai Aibo ne. Tsakaninka da Qur'ani mai tsarki, ka rance da Qur'ani mai tsarki, cin cikin hilin nan da ka kasa da ka da Zakiru buge ka, haka hito ka komo bakin to tun da hili ka to haka zaka bakin hili, an ɗauki bidiyon ka ga kanan inda mutane sun kara ka haka zaka bakin hili. Dan Allah dan annaban Allah Aibo, wane ne buge ka? Lokacin da kake nan cikin Abuja ka ji ana faɗin an buge ka, an buge ka, an buge ka, Aibo me yasa ka ƙi tasowa ka musunta cewa kai ba a buge ka ba? Ai ko an buge ka, in kana da tunani, in kai musulmi kake, kana da masoya, kana da yan sifarti, ai ko bugun ka an kai kaga damar ka taso ka yi bokar ka ce ma yan sifartan ka dan Allah ku yi haƙuri, ni ba a buge ni ba. Saboda in ka lisuwa ka yi ma Allah yaƙi kuma ka yi ma Allah adalci. An kai an yi kira na so 10 ana tambaya ta, na amshi lamba ka, na yi kiran ka, na yi ma bokulul ka kira 12 ni maka baka ɗauka ba. Saboda in ce maka Aibo tashi ka yi bokal, ka nuna mu duniya da cewa wannan abu da aka huɗu ana son a gama tashi hankali na ƙarya ta, ba gaskiya ba ne. Baka ɗauke ni wayata ba, kuma baka buɗe bokululuka na ba. To shin sai ni ko ga abin da ni ganin ma ijiya ta Aibo sai in ki hudi? To ba mu wannan da kai Aibo. Ni ba kai ba Aibo, duk dan kokowar Nijar banda abokin gaban Nijar. Kokowa hannu yi ta, ni na kare ta, alhamdulillah Allah. Na yi ma Allah godiyar ta. Don haka wallahi ban baro komi kasuwa ba ni. Ballanta in ce wai dan na ga kai kana neman wani abu in ce ka shige min garawa ta, kar Ubangiji Allah shi kawo wannan sahiya. Ba kai ba Aibo, ni duk dan koko da an Nijar kakaf, da na tawa da na wanda ba na tawa ba. Ni wallahi in ina neman dan kokowa da wani mugun nuhi ko da wani indibe shi ba, Allah shi bi mishi yake shi gari ne. Ni Isa ga Zagu, ni kai dan guntu gare ni Aibo wanda zan zakwa in faɗi maganar da ba gaskiya ba ne a wurinka. Kai tunani a rayuwarka, doko da can ƙasa kai tunani, wanda ya faɗi maganar nan Isa ga Zaguru ne. Ka gani ko? Kenan ko ni abin da na gani shi nika faɗi. Lalle na san ka taho da martaban Maraɗi, ban ce ka kar da martaban maza, tunda ban zo ni ce ka ba Zakiru kayi ba ne. Ballan ta ka ce ni da na san ta kokowa Isa ga Zaguri bai kamata ka ce in ba da kayi ba. Ai na san martaba, ba a gwada min martaba. Wajen ɓangaren ba da kayi wurin nan ka ji na yi magana da ka ce ba ka ba da kayi har daɗi ni jiya ni ce maka bai kamata ka ba da kayi ba. In ba su kai kamata ba, tunda ka ce wancan waje kai ma ka ba da. Haba Aibo, ku zan kwantar san mu duniya hankali. Ni magana da ni an ka ce an buge ka, ni ce ƙarya ta, ni ba a buge ka ba, tunda ina nan hilin ban ga an buge ka ba. Kenan in ba can ka tayi wani waje an ka buge ka ba, ni ban gani ba, ban ganin mu ijiyata, kuma dole in huɗu ban ganin mu ijiyata ba. Ka gani? Kenan ya kamata kai ma kanka adalci, kai ma kanka adalci, kuma kai ma yan sifartan ka adalci. In ka ce ka haɗa wata hayaniya Aibo shi nawa za a baka ko nawa za ka samu? Eh, to wallahi Aibo ni ina faɗin gaskiya ne. Ka tsaya tsakaninka da Ubangiji Allah da annabin Allah ka faɗi gaskiya, abin da duk aka yi ma faɗi gaskiyar ta. Amma kar ka yi suke ka ci amanar abin da baka ganin mu ka kuma ba a yi ba, kuma ka kirkiro shi ka faɗi, ba gaskiya ba ne ai. Wannan kai dan Allah ka, ni ban saka dole ba ka sani dole, amma kuma dan Allah dan annabi dangance ga waɗancan bokulullukan da ka ji na inda ka ji na ambace ka, na yi maka laihi, na yi maka abin da ya ɓata maka rai, kuma ai da Allah kai haƙuri. Eh, ka yahi mini kuma dan Allah kai haƙuri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan cikin wannan gida mai tarin albarka, gurf marar gida, ya kuke, ya haƙuri, ya kwana biyu, ya inda ake da dama. Eh, ni ne naku Aibo Hassan bai da kuka sani.
Ina yi ma kowa da kowa fata alkhairi kamar yadda nake yi ma kaina. Muna ta jin da cece kuce yana tashi, kowa ya waɗi ta saran shi, ya waɗi saran shi. To ban yi niyyar magana ba, yanzu na saurari wasu bokan luka wanda tun da nake a group ban taɓa wata magana akan komai ban, dole dole sai na yi magana akan su. Wanda duk wanda yake in dai mutum ne wanda ya san inda duniya ta mai daga ma bai kamata ya yi wata maganan da shi yana babba ba amma yana ƙoƙarin haɗa hatsaniya, ko ba gaskiya ba. Kamar maganan da Isa Gazaguru ya yi, kamar yadda ya ce shi na Isa Gazaguru, 'yan sifarce ina suka je suna tadda neman tadda hitina. Ni cikin 'yan sifarce ina gaba ɗaya babu wanda ya ɗaga kai ya ce zai yi nema hatsaniya. Sun dai ce min kai in ba da kayi, ni ce ni jihata na zo in wakilta, kuma kan jihata wallahi sai dai a kashe ni. Kan jihata wallahi sai dai a kashe ni, kan Maraɗi sai dai yadda ake so a yi da ni. Jihata ce ita nake wakilta, ita ta turo ni in zo in yi. Kuma kan a ce wai muna cewa ana cewa a ba da kayi a yi ni ce ban ba da kayi da kaina. Dan mi zan ba da? Me yasa zan ba da? Mutunci na ne, mutunci na ne. Ni wallahi sun matallahi ni dan kishi ne, ni ban yi wai dan a'a dan kuɗi ba ko menene a'a. To don haka dan Allah duk abin da mutum zai so ya waɗi, ya zanki waɗin magana da take. Ni supporter ina babu wanda ya buɗe baki ya magana, babu wanda ya ce wani abu. Amma a cikin supporter nasu akwai wanda ke son, wallahi sai da akwai wanda ke son amma yi musu dan wuri su zo gare ni. In ko kula ina kokowa, akwai yaron da ya yi gudu ya zaka cikin hili sai da abin sun ka maida shi. To kenan mutum ya san me zai waɗi. Dukan mu 'yan Nijar ne, bai kamata a zo a nuna mun bambanci ba. Yana haɗin kuɗin da na samu duk Maraɗin menene menene, shi da kai ne ya bani su. Ko kuwa ta da Zakiru banda wannan kuɗin koyi da an ka bani shi, waɗa mai wanda ya zo ya bani kuɗi. Nesa mutum kana babban mutum amma magana dan dai neman wuri, ka wadi tsakaninka da Allah mana, shine mana. A huɗu domin Allah, ita rayuwar duniya da kake gani ba guda ba ce. Abin duniya nan ne ake samun shi, mutunci ne ake tiya da shi. Nan mi zan zama ko da lokaci in ɗauki kayan ba wani kayan zan bara, kayan mi zan bara, wallahi ban ba da. Shekarar da na baya kayan nan wurin na ɗaga mai hannu da ni zo Maradi, babu irin abun da ban gani ba. Mutane suna haɗin na zubda musu mutunci ga mana, na ce musu su yi haƙuri komai lokaci ne. Ce kenan shi ne an kaiwa da jini, ba a yi wanda jini ba, tunda shi bai iya ɗauka ya bani. Shekara ta dawo ya ce bai bani, muka yi koko, Allah ya ban sa na kada shi. Ko mun ka zo Doso kokowa an ka ce kayi na ya bani. Kenan ni don zan ban zama sai an bani kayi kullum. Ina jin magana ne ya haƙuri aka taushe ni kai in yi magana kan eh lalle ni Allah ya ban sa'a ba kayi ya bani ba. Yanzu kuma a koma a ce yanzu ni in ba da kayi, to mi amfani na kenan in bar kokowa in dai dan in ba da kayi ne dan kullum in ba da kayi. Domin Allah mutane ku shiga muna maganan ga. Ka Isa Gazaguru kana babban mutum, me ya kamata kai? Bai kamata kai wasu bokan lukan da ba su kamata ba, ko ba gaskiya ba. Eh, kamar yadda ka wadi kace kai ne Isa, ni ma ni ne Aibo ne wadi wanga ni wanga bokan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kuma a lokacin da ake cewa a'a supporter na sun tadda waɗa menene menene, ce aka yi kokowa a bari sai gobe a yi final. Na ce ni ban yadda ba, kuma ina da gaske in ce ban yadda ba, saboda mu da muka saka ba a yi mu alƙawalin cewa lalle lalle sai kokowa ta kwana 3 ba, kwana 2 aka ce mana. Kenan bai kamata a ce kokowa lalle ta kwana 3 ba. Sai da aka ga hanya ta taho ana kokowa a ce za a mai da kokowa kwana 3, kaga bai yi ba, ko ba gaskiya ba. Domin Allah aka zo aka yi kaman ana son a nuna bambanci, bai kamata ba, mu duka 'yan Nijar ne. In aka zo aka ce ana nuna mun bambanci ne wurin ka gobe babu ɗan kokon da za a kira ya zo. Domin Allah. Sannan kuma magana da zan yi guda ce, bai kamata ba. Zakiru namiji ne, wallahi wallahi Zakiru namiji ne. Saboda wallahi sun matallahi da ba don sifante ba, Zakiru da yanzu duk inda aka yi niyya ya cimma da yanzu ya cimma. Wallahi namiji ne. Saboda kowane ne zai duka da Zakiru ya san Zakiru gwani ne.
To amma menene supporter sun zo sun sa duka ya ma daburci ya me zai. To menene ya rasa me zai yi? Saboda ba a bar shi yayi abin da yake so ba. Wanga ce mai kaza, wanga ce mai kaza, ta ga bai yi ba. Amma wallahi sun matallahi na gaya muku, a cikin hilin ni babu wani supporter na da ya ce waɗa. Alhali akwai yaron da muke tare da shi yana riƙe mun ka. Na rantsi da Allah, na rantsi da Allah, inda haka kashin da an ka bashi, wallahi inda haka kashin da an ka bashi. Amma zan ci a ce wai ni buguwa, ni tun da aka fara kokowa har aka kare, banda yaron nan da yayo gudu wanda ni iko sun ka zaburo sun ka tare, wanda ya da kai garan ni zo ni tare, ban mu yarda ya kai ga jikina ba, ni tare shi. Iko sun ka tare, babu wanda ya zaburo saboda iko ba su yarda ba. Duk inda ni suna bi da ni,